Kai, kin ji yadda ake rana yau?
Taɓi jam. Ai shi yasa in gaya miki na aro mota saboda na san kamar na san za a yi rana, shi yasa na.
Gaskiya ba ƙaramin rufa mana asiri kika ba.
A'a, ba za ki
Kin san me? Dan je kiki janyo motar nan mana, ina tsaye a nan gurin saboda Wallahi.
kyau. Ya in je in janyo mota yake, ki zo mu ƙarasa kawai mu je dan Allah.
Ke me yasa kika fiye haka ne? Kalli wasu maza dan Allah yanda suka ƙura wa mutane idanu sai ka ce za su ci babu.
Tana fita daga lamarin su. Ba su da ko sisi yanzu za ki lasa. Ko sisi a Wallahi tallahi kawai fita lamarin su sai san matan siya.
Allah ko?
Ba ko asi.
Shi yasa da sun shigo wannan hannu take gasa musu aya.
Gasa su ban ce ki raga musu.
Kin ga zo mu tafi kafin wannan masifaffen wannan ke zo ya saka mutane a
Aikin ji. Ba yanzu zan je gida ba saboda ina da buƙatar mu fantsama a duniya yau.
Ai wallahi ba ki saba idan ya fara ke da mota Fantsama sauran wannan naki mara.
aro fita lamarin shi.
Dan Allah dan Annabi ki taho mu tafi. Ni fa na gaji.
Kyan ji kike kuma in banda abin ki za a yi ki a zazzale ni ki ce wani dole in zo mu tafi da wuri saboda dan kin yi sayayya kaɗan sai ki addabe ni ki matsa min ki ce.
A haka dai ake rakiton daga gida a ce sai dole dai sai kin fita da ni.
Ban ga Mubarak ba.
Eh, ina yi ne? Wai dama ba tare da shi muke ba? Ga mutanen nan sun iso. Ka nutsu sosai. Duk wani kyakkyawan motsi da za ka yi, idan su yana kanka. Za su iya gane ka. Idan suka gane ka za su gane ni. Idan sun gane ni kuma, to fa kashin mu zai bushe.
Kwantar da hankalinka kuma zai yi daidai da tsarinmu. Ya, ya.
Wallahi su muke ta nema tun ɗazu kuma dama mun to kuma suna gaban mama ko ba mu ga inda suke ba. Hello, bana jin kai labai. Okay. To shikenan za mu shiga zuwa su.
Wai ina ka shige ne, Mubarak?
Ka san ya kadangare sai dai bango bai tsage ba. Dole zai samu ya shiga, musamman ma ya ga abokan gaba.
Ka ji mazaje.
Eh, ka ji bayani, ina zuwa. Wai kai Jabir, kuɗin nan ne ba suna nan ba?
Ah, kuɗi suna nan.
To kai ka ɗauko mana abun mu kama gaban mu.
Ah, me kake ci na baka na falling down? Kuɗi suna nan inda su.
A ina?
Suna nan mana.
Eh, nan a ina?
Suna mota.
Kana da mota ne dama?
Sai ina da mota zan ajiye kuɗi a mota?
Ban fahimce ka ba.
To, ka ce suna mota, me haɗin mu da mota kuma?
Shine. Ku wallahi kuna bani mamaki. To dai bari in warware muku zare da abawa. Lokacin da 'yan sandan nan suka biyo mu, naga cewa za su cin mana. To sai na fuskanci wannan jakar ita ce abin da za su iya identifying ɗinmu da shi. To da muka zo ina lokacin da muka ɗan rage gudu muna ɗan sassarfa muka zo mu wuce ta gaban wannan supermarket ɗin. To shine kawai na ga wata mota a buɗe, kawai sai na jefa jakar a cikin mota. Amma baka da matsala saboda na kalli fuskar yarinya mai mota kuma na yi cramming ɗin nan. Saboda haka ba ku da
Amma dai kai ina jin sanda aka haife ka baka kuka ba.
Wa ya gaya ma?
Allah baka kuka.
Ai ƙarya ne wallahi, sai ma da na buwaye makota haka aka gaya mu.
Ah, to in ba wanda azanta ba, ina kai ina wannan ka sa kuɗi a motar da ba taka ba ka santa ba. Motoci nawa ne irin ta a garin? Kuma yaran nawa ne kala kala? Kuma yarinyan nawa kala nawa ne irin wannan yarinya?
Wai me yasa kuke haka ne? Kun nutsu mana, kuɗin nan suna nan, zan zubar da ni ma ban na da buƙatar kuɗin nan ba.
A ina kace ka saka kuɗin?
An ce ma a mota.
Mota a ina?
So a boot na aji.
Ya sana'a.
Boot. Ban saka shi a boot ba, ledojin nan kaɗai ina tunanin na saka a boot. Sai dai mai bi ya faɗi ban sani ba. Dan har muka fito gaskiya ni baya ciki.
To ko ina ganin ya ɓata kenan.
Ya ɓata. To maybe na yar ban sani ba, amma ban sa shi a boot ba gaskiya. Maybe ya faɗi gaskiya.
Taɓe can. Mun yi asara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana kirana. Ya zan yi da ita?
Surayya?
Hello, aunty.
Wai dan Allah kina ina ne? Yayan ki fa ya dawo gida fa. Wallahi na rasa me zan faɗa mishi. Yanzu kin san me, dan Allah kina gidan ina?
Wallahi yanzu zan dawo, aunty, ina ma hanya ne yanzu. Eh.
To dan Allah ki sauri ki zo, kin san shi fa da mitan tsiya.
Alright, to ga nan zuwa, aunty.
To dan Allah ki sauri ki dawo.
Shikenan ta faru ta ƙare, wannan bala'i da me yayi kama. Ba za ki gane ba.
Ke shi kenan nan wani akan wani abin zaki wani daga wani daga hankali.
Dole in daga hankali na, ba za ki gane me nake gaya miki ba. Na shiga.
Dan Allah ni je ki bi mu a hankali. Wannan abin da ke yi duk ba shi zai sa mu kai gida da wuri ba, ni dai mu kai gida da wuri.
Ba ki da magana ke sai Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Me ne wani Allah ya kyauta? Kina ganin ina cikin wannan masifa ki ce min wani Allah ya kyauta.
To idan ban ce Allah kyauta ba, me zan ce? Me zai faru? Me zan ce?
A'a, ni kam. Na shiga.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dai motar nan a ce ta yi mana faci akan hanyar nan. Shi yau ban san ya zan yi ba, na shiga uku.
Saratu! Saratu! Wa ya ɗauki makulli na, makullin motar nan? Surayya ko? Ki gaya min cewa Surayya ce.
Eh, ita ce.
Ai na sani. Na san ita tafi da motar, kuma duk abin da take aikatawa a gidan nan ke kika tsaya mata sai take yi. Amma ya za a yi ɗauki mukulli in baki ki ajiye min? A ce ta ɗauki mukullin ta fita, sai da in ke kika ɗauka kika bata.
Ni ka ba, amma ban ɗauka za ta daɗe haka ba.
Haka ne, ai ba ki taɓa ɗauka ba. Ba za ki taɓa ɗauka ba. Yanzu gashi nan ina da alƙawari ƙarfe 4. Ƙarfe 4 har ya wuce, ana ta kira na a waya, ban samu na je ba. Kawai saboda ɗau mota ta tafi. Duk abin da yarinyar take a gidan nan wallahi ke kika jawo.
Dan Allah ka yi haƙuri, ni ban ɗauka za ka fita mitin ba.
Haka zaki ce, haka zaki ce. Na sha miki magana amma ki canza, kin ki canzawa, kullum haka kike yi. Da na yi magana kuma ki ce ki na fai raki, na fai mita.